إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Litini wadda ta yi daidai da 10 ga watan Muharram, hijiran manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da wato ainihin bakwai ko takwas, takwas ga watan bakwai ko takwas ko takwas ga watan takwas miladiya shekara ta 2022. A kai tsaye wannan karatu na Tariqus Salihin daga wannan masallaci mai albarka zai ci gaba da darasi na wato ainihin biyar insha Allah ta'ala. Kai mana sharing daga saboda haka insha Allah a satin da ya gabata mun yi jawabi game da falalan wanda ya ji kiran sallah, ko kuma falalan wanda zai wato masu kiran sallah, wanda yake ladan kenan. Ladani da yake kiran sallah yana da falala da wasu wato garaɓasa da Allah subhanahu wata'ala ya keɓance shi da shi. To akan wa'innan falalan ne za mu wato ainihin ci gaba da wato ainihin kwararowa cikin abin da malam ya zuba a wannan littafi. Yanzu jawabin da zai tashi a kai shine al'adhanu yutridu shaitan. Kiran sallah yana kore shaidan a duk lokacin da aka kira shaidan ya karanta a nakare ya gudu, saboda irin kalmar tauhidi da yake cikin wa da yake cikin kiran sallah. To a ƙarƙashi shine zai kawo mana hadisin Abu Huraira. Wannan hadisi na Abu Huraira, Imamu wato ainihin Muslim da kuma Bukhari sun fitar da wannan hadisi kamar yadda ya zo. A inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa iza nudiya bis salati, idan an kira sallah, adbara shaytanu, sai shaytan ya ruga ya juya ya ruga, walahu duratun, yana wani sauti, sauti mara daɗi mai wari, yana ihu kenan, yana tafiya kamar mai fitar da iska, an fahimta? Hatta la yasma al'azan, har yayi nisa ta yadda ba zai ji kiran sallan ba. Fa iza qudiya al'azanu, idan an kammala kiran sallah, aqbala, sai dawo. Fa idza thuwiba biha, da ya ji an fara iqama kuma, domin kaga an kama kiran sallah za a yi wa za a yi iqama. Fa idza thuwiba, idan an yi iqama biha ga wannan kiran sallah, adbara, sai ya sake ranta a nakare ya gudu. Fa iza qudiyat tathwibu, idan wannan iqamar ta kammala sai sake dawowa, aqbala, sai sake dawowa, hatta yahtira bainal mar'i wa nafsihi, sai ya zo ya sanya wasu kokonto da tunani a cikin zuciyar mutum da kuma tunaninsa da ransa. Ya ƙulu, sai ya riƙa cewa uzkur kaza wa kaza, tuna kaza da kaza a cikin sallanka. Malam yakun yazkuru hatta yadhilla ar-rajul, mutum ba zai kusa kasance ba yana yawan tunani cikin sallarsa da wannan tunanin da shi ɗan ke sakawa, har sai mutum ya wayi gari in ya wayi gari in yadri kam sallah, yana tunanin raka'a nawa ne, ya samu rafkanuwa kenan.
Fa iza lam yadri, idan bai san me sallata ba, fa iza lam yadri ahadukum kam salla, idan mutum bai san raka'a nawa yayi sallah ba, inji annabi, salatan aw arba'an, tunaninka uku ne ko huɗu, annabi ya ce falyasjud sajadatayn wa huwa jalis. To mutum yayi sujuda biyu yana zaune. Wannan ita ce sujuda tarafkanwa. So kaga wannan hadisi yana nuna mana cewa kiran sallah balbalan bala'i ne ga shedan, mana baya kaunan wa kiran sallah, baya son kiran sallah domin yana daga cikin abin da ke damunsa. Shi yasa ko mara lafiya ne mai ciwon aljanu aka zo ana kiran sallah a kunnanta ko a kunnansa, to zaka ga aljanun ba sa son kiran sallah saboda wannan din yana zama musu bala'i. To abin da ya kamata ka lura da shi, ka duba irin wato ainihin gudun da shedan yake har sai ya daina jin kiran sallah. To kai ka san nisan da yake har ya daina jin kiran sallah nisa ne mai yawa. Sannan kuma yakan ɗauki lokaci ya gane cewa wato yakan la'akari da lokacin da ake tada iƙama. Don ya san in ya ba da lokaci ya san to yanzu an gama kiran sallah, to za a yi iƙama. To ana gama kiran sallah yana zuwa da ya ga zan tada iƙama sai sake gudu. Idan an kammala iƙama sai ya dawo. To yana dawowa, to kaga yanzu ba iƙama, to sai fara bin masu sallah ɗaya bayan ɗaya, yana jefa muku tunani ta yadda zai raba ka da samun falala mai yawa wajen Allah. Shi yasa annabi yake cewa daga cikin mutane akwai wanda yana da kaso kaza da kaza a sallah, gwargwadon mayar da hankalinsa a lokacin da yake sallah. Wani yana da 100%, wani yana da 90, wani yana da 80, haka zai tashi gwargwadon mai da hankalinka a sallah. Za ka iya haɗa sahu da mutum a sahu ɗaya, ka haɗa kafa da shi, amma tazarar ladan shi da kai kuma a sallah ɗaya, amma tazarar ladan da yake da shi kan wannan sallar da kuke yi tare ya kai tazarar nisa sama da ƙasa, saboda mayar da hankalin shi ya fi naka. A daidai wannan lokaci sai ga shi ɗaya zo ya ce tuna kaza. Akwai tunanin da zaka zo ka samu a cikin sallarka wanda baka taɓa zamanin tunanin da ya zo ba sai ka maka a cikin sallarka. Ko mantuwa kai da wani abu, yanzu ka dada za ka manta agogonka ko hulanka, ba zai tuna maka ba sai ka fara sallah, ce ta ga hulanka can ka manta. To daga nan kuma sai ga ko da ba za ka bar sallan ba, amma hankalinka zai rabu kan cewa kar wani yawa ya ɗauke mun hulana. To a irin wannan mataki ne sai har a kai matakin da shi ɗan zai rudar da kai a sallah, ya hana ka samun adadin nawa ma ka sallata. To kaga hankali yayi nisa kenan har mutum ya gaza gane cewa nawa ya sallata. Sannan ya ake shi ɗan yake samun irin wannan damar da yake sa mutane sallah? Yana samun damar ne ta dalilin warware sahu da kuma wasa sahu. Kafafan da ake bari ba a cika su da kyau, to ta ne yake bi. Saboda yanzu idan an haɗe kafaɗa da kafaɗa da kafa da kafa, shi ɗan bai da hanyar da zai bi. To amma irin wuraren da ake bari, ko kuma mutum ya tsaya sahu anyhow, ya ware kafa ko ya bankaɗe jiki, an fahimta? To irin wa'innan guraren shi ɗan yake bi ya shiga ya sanya mutane tunanin banza. Kuma shi ɗan ya fi sa maka tunani a lokacin da ya fahimci ka mayar da hankali a sallah, domin shi jahili da bai mayar da hankali ba, shi ɗan ba ta shi yake ba. A kai da za ka yi sallan Allah ya karɓa, to kai ne matsalan shi ɗan yanzu. An bayyana? To ko da bai hana karɓuwan sallan ba, zai hana adadin ladan da ake so ka samu, to zai hana ka samu wannan adadin. An bayyana? To shi yasa ko wani abu ka manta mai muhimmanci, kai ka tuna ka kasa tuna, je ka kama sallah za ka tuna. Dan shedan a banza ba zai bari ba, zai zo ya tuna maka, saboda dai ya raba ka da wannan wa. Saboda an taba samu wani mutum, ina ga ko a zamanin Imam Shafi'i ne, tsakanin a'immatul arba ɗaya daga cikin su, ya zo yana neman inda dukiyar shi ya binne tun ka san mutanen da aji da babu banki yanzu, ba banki a lokacin, bare ka je ka ce za ka kai kuɗin ka banki. Su idan sun tashi ajiyan magudan kudade, sukan tone ƙasa ne ko su je su binne a wani guri, sai su yi alama ta yadda duk lokacin da suka buƙaci kuɗin za su je su tono kayansu. To shi kuma wannan mutumin ya binne kuɗaɗensa, amma ya manta daidai kuma ina ya binne kuɗin shi, kuma ga buƙatar kuɗi ta taso. Yayi ta tunani, yayi ta bincike bincike, ina ya mance kyam. Sai ya je wajen ɗaya daga cikin manyan malaman nan, sai je same shi, ya kara makalla, yana nema ko akwai wata laƙani da za a bani, Ko wani abu da za a iya bani ko addu'a dai na manci inda dukiya na yake, dan in samu in tuna inda take, muhimmanci gare ta gare ni. Sai ce mishi abin da za ka yi guda ɗaya ne, kana so ka tuna dukiyar ka? Ya ce ka je ka kama sallah aƙalla raka'a biyu. Idan ka tashi sallan ka ya alwala, ka kyautata alwalan. Bayan ka kyautata alwalan, to idan ka tsaya sallan ka, na baka sharadi ƙwaya ɗaya, kar ka tuna komai in ba Allah ba. To da ikon Allah za ka ga kuɗinka. Kar ka tuna komai, kar ka tuna komai in ba Allah ba, da ikon Allah za ka ga kuɗinka. Shikenan ga maka mutumin ka je alaula, ya je kama sallah. Da ya je kama sallah, da ya fara karatu, to moga shi ɗan sai taho. Yanzu za a fara sa tunani. Sai shi ne ya zo ya fara sa tunanin, ya fara sa mai tunanin duniya. Duk tunanin da shi ne ya kawo sai ya watsar da ita, sai ci gaba da sallah. Duk kowane irin tunani ya kawo sai bijire masa. Shi ya tuna mai matansa, ya tuna mai gonansa, ya tuna mai abubuwa da ya duniya. Duka wannan sai ya bijiro mashi da shi. In gaya maka mutumin nan ina shedan da ya gane cewa mutum nan fa zai har zai gama sallan nan fa ya samu babban rabo a wajen Allah da gafara. Billahi lazi da bashi gwamnati tuna mai da kuɗin shi yake. Kawai sai shi ne ya tuna mishi da kuɗin yake, ya kuɗin kana, kawai sai sawwara mai a tunana, ai kuɗin ka na waje kaza. An ga maka mutumin ka kawai ya sallama sallah. Kawai rabin da kuɗin shi yake. To kaga dai shedan tunda ya fahimci cewa ba zai iya wato ainihin ba da tunanin shi ba, amma ya san akwai abin da in ya ba shi tunanin ya tuno mishi, to dole ya mai da hankalin shi wajen, tunda abu ne wanda yake maradanta. To za ga wasu tunanin nukan ma a sallah, wani ma tunanin har daban dariya. Kawai sai shi ɗin ya tuno maka wani abu, sai ga mutum na sallah kawai ya murmushi, wani abu da shi ɗin ya tuna mishi, ko kuma wani abin da za ga na bakin ciki ne, ko sai ka ji mutum ya buga tsaki a sallah. Waya shi wani bakin ciki ne shi ɗin ya tuna mishi cewa kaza da kaza ya faru, kuma shi ya manta ba a sallah yake. Akwai wani limami da aka yi, da ya zo yana sallah ya karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbi, har zuwa ƙarshe. Zai fara sura kawai sai aka ji ya yi shiru. Da aka ji ya yi shiru sai aka ya sa hannu a aljihu, ya ciro yan dubu dubu ya irga. Da ya irga ya ji sun cika, sai ya bayar, sai ci gaba da sallar shi. Wato wai shedan da ya kawo shi cewa kuɗin ba su cika ba.
Assalamu alaikum. A kunna wani abu ne wai?
Da ya?
A kunna abu da aka kunna ne injin da ya canza ƙara.
Anya. Ba wani abu. Wannan baya jan wuta. Wata matsalar ce can. To kun ga irin wayannan abubuwan yana daga ciki da ya kamata mu gane game da abin da ya shafi wato ainihin mayar da hankali a sallah da yadda shedan ke. Akwai ɗan damuwa kenan. Ba mu ci gaba ko? Amma mic ɗin kaman bai yi ko yana yi? Ba yi. Amma yanzu kamar yana eh? Yana yi yanzu? Ba karatu abu. Ko me yake faruwa ne? Ko an danna wani abu ne? Malam sa stop abin nan. Bai yi wakila wani ya ja sa wani abu mai nauyi ko ta ciki ko ta wani guri haka inda yake da alaka da wuta. Amma dai wannan abin baya jan wuta. Daban yake fa. Dai da aka yi akwai wani abin da aka ko dai ko yana tocin ne, to kaga yanzu ya dawo. Yanzu ya dawo. Oh? To na'am. To yanzu mun gane cewa shedan yana da nasara ne a lokacin da aka kammala kiran sallah da iqama. Shedan yakan samu wannan damar ta wato ainihin ya saci zuciyar mutane ya raba su da tunanin ubangijinsu a lokacin da suke sallah. To shi yasa in kana sallah ka yi iya abin da za ka yi, ka daure ka riƙa tunkuɗe duk tunanin duniya. Shi yasa mai ahalar ya faɗa yake cewa idan za ka yi sallah ka kakkaɓe zuciyarka daga duniya baki ɗaya. Wannan abin ya kai. Shi yasa za ka ga sahabbai Saboda yadda suke mai da hankali a sallah. An ce idan mutum yana da ƙari a jikinsa ko wani abu da za a cire mishi, ko ƙaya ko wani abu makamanci haka, ko kifiya in ta soke shi a wajen yaƙi, sai ce in za a cire mai a bari sai yana sallah, saboda a lokacin hankalin shi yana tafiya zuwa ga sallah, har a cire miya bai san an cire ba. To kaji wanda suke ba da gangar jikinsu, ba wai ruhin ba, har da gangar jikin gaba ɗaya ta sallama ma Allah. Ha? Amma yanzu malam kai yanzu ko ɓera ya wuce kasan ya wuce. Billahi. Yanzu wannan ma za ga yana sallah, irin masu sallan nan idan an zo makararru ko masu sallah waje, yana idar da sallah yana harbuwa da ya ce Allah da na ga kin wuce. Ya ce a ina? Allah muna sallah na ga kin wuce. Ana sallah ba, amma ya gano cewa ta wuce. Ana sallah. Ku fahimta, wani zai ce to ya hakan zai yi? Zai iya yiwuwa hankalinka ya tafi zuwa ga sallah ba tare da ka san wani abu na faruwa ba. Shine misali da zan baka, idan kai dogon tunani wani zai zo ya ma magana baka san yana yi ba. A gane? Idan kai dogon, za ga mutum ya zo gabanka ya wuce ko ya wuce ta gabanka, gashi kaman kana kallon shi amma Allah ba gan shi ba. Me yasa ba gan shi ba? Shi kuma a tunaninsa 100% ka gan shi. Ya ƙara daukewa.
Ba yake faruwa Akwai damuwa.
Wannan akwai damuwa. Subhanallah. To, ya kamata a dan tabbatar da lahiyan wannan. Ka sa stop ne? To ina ji waya ji duba ne, Abdulmalik ne?
Ko wani waya da yake toci.
Yana tocin kofi, ya kamata a samu makaniki ai.
Akwai mamaki. Na ga mamaki.
Na wannan ko? To kunna ko ya ci gaba mana tunda to wannan abin da zai same ka a lokacin da kake zaune kana doguwan tunani, har wani ya zo gaban ka ya wuce baka sai ya wuce ba. To kaga ya nuna cewa abin da ya ɗauke hankalinka ya wuce abin da kake gani, ko ba haka ba? To wannan yana nuna cewa to sallah ma ana iya samun haka. An gane? Wannan yana daga ciki. Misalin da nake so in baku kenan game da wani zai iya tunanin ya za a samu wannan mayar da hankalin har a ce wani abu ya faru ba tare da ka sani ba, canza hasken nan ba tare da ka sani ba. Wannan yana daga ciki. Sai abu na gaba, al'adhanu najatun li sahibihi minan nar. Kiran sallah yakan sabbaba ma mai yin ta tsira da kuma wato ainihin wuta. Ji wannan abin ko dai a yi ɗaya a bar ɗaya, ko dai a bar shi a kashe a mai karatun nan haka, ko kuma a tabbatar da lahiyan abin nan. Ba haka ba zai iya kona abubuwan.
Generator ne ke da matsala. Shi ma mai gidan ya gudu.
Yana wajen? An bayyana da yi. A ci gaba? Malam kun gyara? To yanzu ya za a ko za ku kashe ne ko mu ci gaba da karatun mu haka? Kar ya zo ya ja matsala. Ba shi haka magani to in dai to malam ko dai wutar nan ne? Janna.
Ina da haske.
Eh to canza safar mu gani.
Wannan wuta mai ba da hasken nan.
To ai bai jin wuta na gani ba. Ba shi a ɗayan da muka saba bare shi. Ba shi a haka mu gani. Kiran sallah yakan sabbaba mutum mai yin ta tsira daga wuta. Ya tsaya ko?
Nan bidiyo akwai haske. Eh, yanzu dai bidiyo. Ba haske.
To mu je zuwa. Kiran sallah yakan sabbaba mutum tsira daga wa? Daga wuta. Rawa Muslim an Anas bin Malik qala, Imam Muslim ya rawaito daga Anas Allah ya kara masa da ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqiru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kai farmaki idza qala al-fajr, idan wato ainihin Ra'a wato idan alfijir ya fito, ma'ana irin kai farmaki da ake ta jihadi zuwa ga garuruwan kafirai. Wa kana yastami'u al-azan, annabi sallallahu alaihi wasallam idan an fita yakan ji kiran sallah. Fa in sami'a adhanan amsaka, idan ya ji kiran sallah a garin da za a kai farmakin, amsaka sai ya kame, ba za a shiga garin a yake su ba. Wa illa idan ba a ji kiran sallah ba a gara sai a shiga garin a yake su. Fa iza sami'a rajulun yaqulu Allahu akbar Allahu akbar, annabi da zaran ya ji mutum yana cewa Allahu akbar Allahu akbar, fa qala rasulullah, sa annabi ya ce alal fitrati, akan fitra. Summa qala, sai ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Fa qala rasulullah, idan ya faɗi cewa ashhadu an la ilaha illallah, lokacin da annabi ya ji wannan kiran sallah, qala sai annabi ya ce kharajta minan nari, sai ce sai faɗa ma wannan ladan nan ta tabbata ka fita daga wuta. Fanzuru fa nazaru, da annabi ya faɗi wannan kalman a yayin da ya ji kiran sallah, ya zuciya ya ji kiran sallah, sai ce ma mai wannan kiran sallan tabbas ka fita daga wuta, ma'ana ka yanta daga wuta. Sai aka je aka duba waye mai kiran sallah, fa iza huwa ra'i mi'za, sai gashi ashe wani wato ainihin mai kiwon akuyoyi ne, shi ne yake kiran sallah. Annabi ya ce to a tabbatar mata da ya kuɓuta daga wuta. Ashe kaga kiran sallah yakan sa mai yin ta ya kuɓuta daga wa? Daga wuta. Yasa kakkai tsammanin cewa wai kiran sallah yana da kai tsammanin cewa ba wani lada ake samu ba. Ladan da ake samu a kiran sallah ya wuce iya lissafin ka wallahi. Babu wata lissafi da zaka yi hada da wani lada na kiran sallah, saboda hidima ne mafi girma, saboda kuke rayawa. Shi yasa ayar cikin suratul gashi nan da suna, ga yanan da suna sunan ta bace min, amma ga aya. Allah ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a, Fussilat, suratul Fussilat, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, sai ce wa amila salihan wa qala innani minal muslimina. Ko to wala tastawi alhasanatu wala sayya idfa billati hiya ahsan fa allazi laysa allazi bainaka wa bainahu adawatan ka annahu waliyyun hamid. To asalin abin muhallin shahid, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Idan ka koma tafsiri Ibn Kasir ƙarƙashin aya da ya kawo aqwal na malamai, ina ji kauli na farko da ya fara kawo sai ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, sai ce ana yi ne da ladanai. Waye kai kyawun zancen wanda ya kira mutane zuwa ga Allah? Sai aka ce da ladanai yake nufi. Wa amila saliha, suka ce wa amila saliha bayan ya gama kiran sallah kuma sai ya nafila, shine wa amila saliha. Wa qala innani minal muslimin. Shi yasa girman kiran sallah ya kai da koda ladanin unguwanku yana kiran sallah, ko da wasa an kace ƙarya yake yi, ka fita daga musulunci. Ko da wasa, ko da kana da wani personal issue da shi, ka je yana kiran sallah ka ce wannan makaryacin ladan ne, to billahi lazi wannan kalmar kadai ta sa ka yarda. Saboda me yasa baka ce ƙarya yake ba sai da ya fara kiran sallah? Kowa abubuwan duka haka yake. To annabi ya ce ya fita daga wuta dalilin kiran sallah, ya riga ya fita daga wuta. Ma'ana ashe kiran sallah yakan sa mai yin ta kuɓuta daga wuta. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya sanya mu daga cikin masu kuɓuta daga wuta. Ibn Majah ya ruwaito ciki da wanda Imam Al-Albani ya ruwaito hadisi wanda Imam Al-Albani ya sa hadisin daga wato ainihin Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala, daga annabi ya ce man azzana sunai ashara sanatan, duk wanda ya kiran sallah shekara 12 yana kiran sallah. A ce ka zama ladanan masallaci kana kiran sallah, adadin shekarun da kake kiran sallah ya kai shekara 12. Annabi ya ce duk wanda ya samu wannan garaɓasa wajabat lahu aljanna, aljanna ta wajaba gare shi. Wa kutiba lahu bi ta'azinihi fi kulli yawmin 60 sana hasanatan, kuma za a riƙa rubuta mashi lada kan kiran sallan da yayi, adadin ladan wato zai kai adadin lada 60. Wa kulli iqamatin 30 hasana, kowace iqama da zai kuma za a bashi lada 30, wanda ladan adadinsa kuma 30 din Allah kada ya san yawan su. Ba ana cewa mutum ya aikin gwamnati ya ce ya ritaya ba, to shi ladan ritayarsa in ya kai shekara 12 yana kiran sallah, to za a riƙa rubuta mashi Ko da misali a ce ya kwanta bai da lafiya, yanzu ba zai kiran sallah ba, ko tsufa ya same shi, to ba za a daina rubuta mai ladan yana kiran sallah ba. Za a ci gaba da rubuta mai ladan cewa har yanzu yana kiran sallah. Kamar yadda idan kayi, me yake kira, idan kayi ritaya, ba za a daina baka gratuity da pension ba, ko ba za a daina baka pension ba. To shi ma haka ladan, ko da bai da lafiya, ya samu matsala ta tsufa, ko kuma ya samu matsala ta wa, ya samu matsala ta rashin lafiya, za a cika bada bashin ladan kiran sallah har zuwa lokacin da zai koma ga mahaliccinsa. Wannan ita ce ka'ida. Da Allah akwai darajar da ya kai wannan? Ashe kaga samari ya kamata a dage da kiran sallah. Sai ga samarin ma an ce a kira sallah ko ya dinga dunnurgewa.
Wai wasu masu tunani wata ɗabi'a, wai mutum yana kiran sallah bai da
Wai bi arziki. Wato ku duniya kuke nema. To ai arzikin lahira shine arziki, ko kuwa?
Wai bai
Wai lada ne baya kuɗi. Haka ne abin?
Amma malam,
To sauran kuma da ba su yi kuɗin ba, ladanai ne su?
Ladanan cikin gari kuma fa.
Ko ba haka ba?
Eh malam.
Yayi ladanan cikin gari ba da sauransu.
Su ba su da arziki.
To a'a, ni tambaya na da suka ce ladani biya arziki, su wanda ba ladanci suka yi ba suka yi talauci ya same su, ladanci ne samu matsalan ko kuma ne? Shi ko rashin arziki daban yake.
Ruwa shi ce kawai.
Man da bala'i malam, mace wai bi arziki, wannan kalman idan mutum ya matsa za ta yi masa shi ya rida ba addini. Domin ya zaka makala mai arzikin da Allah ya sa ta addini ka ce dan nan ne talauci yake. Eh, akwai matsala. Abu Dawuda ya rawaito hadisi wanda Imam Albani ya sa hadisin daga Uqbah bin Amir, ya ce sabi'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji annabi ya kulu ya ajibu. Annabi na ji yana cewa yana mamaki, ya ajibu rabbuka, annabi ya ce Ubangijinku yana yin mamaki, Ubangijinka yana mamaki. Min ra'i ganamin fi ra'si shadhiyatul jabali, a ce a samu wani mutum mai kiwon dabbobi a cikin yankin wani yanki na dutse a daji, yu'azzinu bis salati, yana kiran sallah dan yayi sallah, wa yusalli, kuma a ce ya tashi sallah dalilin wannan kira sallah da yayi. Shi din yana kiwon dabbobi, amma tare da haka sai a samu dama ya tashi yayi wa da ya ga lokacin sallah ya sai tashi, shi kadai ne yake kiwon dabbobin, amma da ya ga lokacin sallah yayi sai ya tashi ya kira sallah kuma yayi sallah shi kadai. Allah yana mamakin irin wannan mutumi da imaninsa. Fa yaqulu Allah azza wa jalla, da zaran mutum yayi haka sai Allah ya ce unzuru ila abdi haza, ku duba wannan bawan nawa, yu'azzinu, yana yin kiran sallah, wa yuqimu as-salata, yana tubu kuma yayi iqama shi kadai, ya khafu minni, baya tsoron kowa sai ni kadai, ni kadai fa yake jin tsoro ya tashi haka. Qad gafartu li abdi wa adkhaltuhu aljanna, na gafarta mu bawa na kuma na shigar da shi aljanna. Ashe kaga ya nuna cewa idan kana sana'a ka ji tsoron Allah a lokacin da sallah yayi, lokacin sallah yayi. Ba lalle ba ne sai ka ji cewa an kira sallah zaka je kai sallah. Idan kana sana'a ka riƙa kula da lokacin sallah, ka tashi ka je kai sallah. Ko da kai kaɗai zaka zo masallaci ka tadda ba jama'a, ka zo ka kira sallah jama'a, ko da ku bi ne ku yi sallah, ko kai kaɗai ne kai sallah. To irin wannan matakin da mutum zai samu kansa, Allah yana jin daɗin bawa haka. Wannan dalili zai sa Allah ya baka aljanna. Ka kira ba a ce lokacin sallah ya ka bar sana'arka, amma yau ya muke zaka sadda mutanenmu da dama za su ji kiran sallah, iya kiran sallah haka za a kira azhar suna zaune, a kira la'asar suna zaune. Wannan kuma matsalar ta fi affecting matasa da yawa. Matasa da dama za ga an kira sallah, za ga abin mamaki sai ka samu ire-iren wa'annan matasan sun fi wa'inda suke seniors nasu kula ma da sallah. Wanda su wa'annan seniors din nasu su ya kamata su ba mu wannan matasan darasi cewa su je su yi sallah, ko ba haka ba? To har wa'annan matasan za su shigo masallaci su yi sallah, za ka tadda matasan da suke gaba da su babu ruwansu da sallah. Za a yi azahar yana zaune, za a yi la'asar yana zaune,
Muna gidan kallon ƙwallo.
ko kuma yana gidan kallon ƙwallo. Kuma ita mutuwa ba ruwanta. Kakkai tsammanin wai tunaninka planning ɗinka ita ce planning nata. Ba yadda ake planning ɗinka ya zama planning nata. Planning ɗinka daban, nata daban. Shine magana. Kana so ko baka so, planning ɗinta daban, naka daban. Shi yasa ka tsaya ka kula da addininka. Duk inda ka samu kanka kula da addininka. Saboda farko akan addinin ne Allah ya ɗora ka aka yi halicce ka. Wani ya taba kira na da ƙasan waje, yana aiki ne, aiki ya kai shi ƙasan waje, sai ke cakara maka Allah akwai ƙalubale game da lokacin sallah na Juma'a. Yace muna zuwa mai aiki, ya ce inda nake aikin Akwai masallaci amma 'yan Shi'a suke ba da sallah. Yace to kaga ba zan bashi 'yan Shi'a sallah ba. Nace wannan gaskiya ne. Yace kuma inda zan je, inda masu aqida mai kyau suke da wato ainihin zan iya zuwa yin sallah, yana da nisa sosai. Da haka a iya yafe min da riƙa yin sallah gida, tunda yana nisa, sai an hau mota, an yi nisa, tafiya mai sassa, sannan a can da akwai dokoki na yawo ma da rana. Sai na ce mashi babu uzuri, sai dai saboda aikinka ba shi ne Allah ba, dan shi Allah ya halicce ka ba. Dan me Allah ya halicce ka? Dan ka bauta masa. Aikin yana cin albarkacin bautan ne, ko ba bautan da ke cin albarkacin wa aikin ba? Na ce to abin da ya kamata ka yi, ka yi sakamako tun da wuri, ka tafi can. In ka san za a yi sallan, ka tafi can. Idan ana sallan, ka dawo. Na ce abin da za ka yi kenan. Amma ba ma da maganar cewa a baka uzuri, a baka fata. In baka fatawa ka je ka halaka, sannan an je lahira ci ne na ba da fatawar wani ya halaka, kaga akwai matsala. To babu wani uzuri, uzurin da za a zo a ce mutum zai zo ya ba da uzuri game da sallah, to ba irin wannan uzurin ba ne Allah zai karɓa. Saboda a farko dai abin da Allah ya halicce ka kai, ko aiki kake a wani guri, kai kake ganin ba a barin ka kai sallah, ka bar aikin shi kuma Allah zai baka wato wanda ya fi shi. Wanda ita ce ka'ida. Ka bar aikin, Allah zai baka wanda ya fi shi. Jama'a, kun bayyana abin da kyau? Akwai wani mutum a caba yake yi. Da yana yin acaba, kun san irin acaba na ƙauye. Acaba da yake na ƙauye, to ka san irin acaban ƙauye ba irin na binni ba ne. Za ka samu ana irin overload parking, irin wannan da ake yi ko overload da ake ɗaukan mutane, madadin a ɗauki ma biyu sai a ɗauki har uku. To kuma galibi mata ake ɗauka. Sai ce yana samun matsalan in ya ɗauki mata, sha'awan shi na tashi, saboda zai ɗauki mata uku a mashin, kuma bai da wani sana'an ba wannan ba. Ya ce haka zai je wannan sana'a, kullum yana zargin kansa, wannan fa abin da yake ba daidai ba ne, kuma shi yana son kuɗi. Sai ce wata rana ko sai tsaya tunani, ce wallahi daga yau na daina wannan aiki, saboda in na biya wannan aikin zai kai ni wuta. Daga yau ba wani batun lalura. Kuma bai samu wani aikin, kuma yana da iyali. Ya ce daga yau na daina wannan aikin. Ya koma ya runguma hannu. Wallahi ba a yi sati ba sai gashi an kira shi a federal government nasu, za a ɗauke shi aiki, aikin gwamnati kuma. Kaga yanzu ban taraka shi lillahi a wadda wallahi khairu bi khairu bi. Duk wanda ya bar abu dan Allah, sai Allah canza mashi mafi alheri da shi. Amma sai mutum ya ce wa ala darurati, ya ci gaba da saba ma Allah, ya ci gaba da wulaƙanta addinin Allah da abubuwa makamantan wannan. To saboda haka alal haqiqa irin wannan babun abu ne wanda ya kamata jama'a su duba da kyau. Da zaran an kira sallah, kowane irin mataki kake, ka tashi, ko kai kadai ne kai sallah, ko kai kadai ne ka tashi kai sallah. Domin yanzu mas'uliyar ka in an je kiyama hisabin ka kai gane ne. Kaga tunanin la'akari da cewa to ai na ga mutane ba su zo ba, ba su zo ba, to Allah na ruwan shi. Ba Allah ya ce wa kulluhum atihi yawmal qiyamati ne farda? Kowa zai zo gaban Allah yana shi kadai. To in zaka zo kai kadai kuma kai kadai za a ma hisabi, to ina ruwanka da duba wani? Ai ka kyala mutane kai ka ba Allah mal. Wannan ita ce samun tsiranka da samun rahamarka. Ya muke da lokaci?
Saura.
Kamar 7:40 ne ku?
A da 55 yanzu.
To da sauran minti nawa?
Saura 15.
To yanzu bari mu ƙara gaba.
Bakwai saura minti 6.
Ok, wai kabbara.
Kiran sallah.
Ok, kiran sallah.
8 ne daidai.
To, saura minti 5.
To bari ku ji wani abin mamaki a hadisi na gaba. Hadisi na gaba yake cewa man azzana wa salla wahdahu fi sahara'i sallat khalfahu al mala'ika. Duk wanda ya je kiran sallah shi kadai a sahara, to ba shi kadai fa zai sallah, mala'iku za a turo su bi shi sallah. Kaji jawabin. Kamar yadda ya zo cikin hadisi, cikin hadisin Abdurrazzaq, wanda Abdurrazzaq ya rawaito shi, wanda Imam Albani ya sahaha shi daga Salman al-Farisi, ya ce annabi ya ce idza kana rajulun bi ardin fi fahanati salah fi bi ardin qayy, idza kana rajulun bi ardi qayyin fahanat as-salatu falyatawadda. Idan mutum yana cikin wani guri da kamar sahara, ce ba gida gaba ba gida baya, wajaje kamar daji haka kenan ko, to sai lokacin sallah ya ce falyatawadda, mutum ya tashi sallah, ya tashi ya alwala. Fa in lam yajid al-ma'a, a nan ma idan baka samu ruwan da zaka yi alwalan ba, falyatayammam, mutum yayi taimama. Fa in aqama, idan ya gama yayi iqama, Sallama ahu malkahu malak mulaka'u. Mala'iku ne za su zo su yi sallah tare da shi. Wa in azzana wa aqama, idan kuma yayi iqama yayi sallah, salla khalfahu min junudillahi ma la yara qarfahu, ma la yara qarfahu. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan mutum yayi iqama shi kadai a inda ba kowa ya tashi yayi sallah, akwai rundunan Allah da za su zo su bi shi a tare da cewa idan shi ba zai ga yawan rundunan ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Wa kai saboda haka in ka je kayi sallah kai kadai ka ce to in jama'a sun ce ai na kai sallah ni kai, to ai tare da mala'iku mu kai sallah, ba ka gane ba ne? Kamar yadda mala'iku, eh to ƙwarai da gaske da mala'iku muka yi sallah. Ka gan su ne? Ci ban gan su ba, mana san mara tare. Ko ba haka ba? To yanzu dan Allah darajanka, wato yana nuna maka darajan cewa in ka keɓe kai kaɗai ka ji tsoron Allah. Mana ta fuskan kula da addini. Ka san yana da wahala irin wannan matakin a ce kai kaɗai kana harka ka iya kula da sallah. A ce manomi yana noma a gona, a ce lokacin sallah ya bar noman ya je alaula ya sallah, abu ne mai wahala ga manomi. Eh? Ko makiyayi su ɗin, musamman su ɗin ne hadisin yana nuni musamman zuwa gare su. Eh, to bare kuma za a ce wani gashi na a shagon ɗinkinsa, gashi na a shagon provision nashi, an kira sallah, wani sai gaji sun ce akara makan lawo, wallahi sai mu rasa me yake faruwa, da an kira sallah sai customers su zo da wuri da gudu, sai ya gansu sun ki karewa customers din. To ai shedan ne yake turo su. Eh,
Sai bayan sallah kuma.
eh, sai ya ba sallah ko gaba su. Wallahi akwai wanda ya taba kuka bai ce wala wallahi da zarar an kira sallah wallahi sai ga customer suna ta zuwa. To in ba sa'a ba har ai sallah wallahi customer ba su kare ba. Ana sallah ko ba sai ji waya shedan ya turo su. Kuma ya fi turo mata. Tana zaune kawai sai ta mata da je shagon wane ki je ki siyo maka, ki je ki siyo kaza. Ka buga ce bai to in ba ka yi sauri ka kulle shagon ba to ba za ka samu sallah ba. To irin wa'annan abubuwan suna affecting din imanin mutane. Gaskiya baran gaya muku gaskiya, duk mutumin da aka samu matsala a wajen sallah ya zama cewa yana wasa da sallah, to tsakani ga Allah ya fara samun matsala da ubangiji shi da ba zai kare ba. Babu abin da za ka yi kuma ka sulhunta da Allah sai ka gyara wannan halin naka. An bayan da wannan yana daga ciki. Shi yasa a zamanin Khalifa Umar ya yi dilin da mutane lokacin yana khalifanci. Sallah yanzu kaga hatta a yau Saudiya, in ba dai ban san ko dokar sun sassauto ta ba, in lokacin sallah ya wajibi ne ka kulle shagonka, wajibi ne. In kuma aka kama ka ana sallah shagonka a buɗe, to za a ɗora maka harajin da gobe ma in kuɗi aka baka ka sake buɗe shago ba za ka sake buɗewa ba. Zamanin Khalifa Umar da sanda yake yawo, wallahi a matsayin shi na khalifa da sanda yake yawo. Komin girman ka idan ya gana sallah baka tashi ka je kai ba, lafta maka shi zai ci ka je kai sallah. Eh, sai na Umar da ya zuciya ya ga wani mutum na tafiya kamar suri suri, kamar ko ya fashe mai a ciki, ce kai miƙe wani ya za ka riƙa tafiya kamar bace, ya ce wani Allah baya son ma irin alamun lalaci. To bare kuma ce ana sallah ka zo ka zauna baka sallah ba, in ya ganka za ka gane baka da wayo. Yanzu Saudiya sun ɗauki wannan matakan, ana sallah ka kulle shagonka, ka je kai sallah ka dawo, arziki a hannun Allah yake. Kuma za ga arzikin Allah zai ma arzikin ka albarka. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata wannan da ke karan nan da ya kamata mu lura da su game da abin da ya shafi kula da sallah. Mala'iku ne za su zo su riƙa sallah tare da kai a lokacin da ka tashi kake sallah. Fadlu tardidil azan, falalan maimaita kiran sallah. Lokaci yayi? To wannan bayana an je lokaci yayi. Ya kamata mu tsaya nan da lokaci yayi. In yanzu mun zo sati mai zuwa sai mu tashi kan asalin falalan maimaita kiran sallah, tardidul azan. Fadlu tardidul azan na abin da ya shafi falala na maimaitawa na kiran sallah a lokacin da ake sallah. Ya baka rage ba ne, na ga abin na ta abubuwa. Su saboda haka ina ji nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muke kuskure Allah ya fi mu ku baki dai. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.